Sunana Ɗahiru Tijjani. Ina yi ma Allah na godiya, sannan kuma ina farin ciki gaskiya sosai da sosai da Allah ya nuna mana wannan rana. Ina gode ma iyayena wanda su ne suka tarbiyyantar da ni, suka kawo ni a wannan makaranta.
Sunana Ɗahira Haruna. Ina farin ciki mai yawa da wannan rana ta sabakata. Ba ni da wata rana da ta yi waga a duniya.
Sunana Maryam. Duba da irin yanayin yadda rayuwa take, yau gashi ana ta faɗi tashi har Allah ya kama wannan rana mai albarka.
Sunana Muhammadu Rabi'u Hamza. Yadda muke zuwa kullum kallon sabkan wasu, mu ma Allah ya nuna mu an zo kallon sabkanmu.
Wasu daga cikin ɗaliban da aka yi wa sarkar Alƙur'ani mai girma kenan a makarantar Nuru Matawadi'ina da ke unguwar Zarya maza da shika suke nuna farin cikinsu dangance da wannan rana da suka gani. An yi taron sabkar a maraicen Laraba 8 ga watan Nuwamban 2023. An samu halartar malamai, ɗaliban makarantar har ma da iyayensu. A hirarsa da Almansur TV, shugaban wannan makaranta ya yi ƙarin bayani game da wannan rana tare da saƙon shi ga al'umma musulmi game da wannan makaranta.
A bara mun yi wannan zama ɗalibi 9. Alhamdulillah ga an bana da ɗalibi 20 saka sabka. Namiji 8, mace 12. Makarantar da insha Allah a halin yanzu tana shekara kusan 8. Tana a nan cikin wani hili wanda Mary ta bamu na unguwa gabaki ɗaya. Abin da shine mafi muhimmanci gare mu da su iyayen mu gabaki ɗaya shine ba da muhimmanci akan karatun Alƙur'ani mai girma. Kenan iyaye su ba ɗiyansu muhimmanci sosai akan turo su makaranta. Sako gare mu gabaki ɗaya, kowa na irin gudunmawar da ya kamata ya bada akan makaranta. Mu babban gurin akan wannan shine kawai Allah ya taimake mu ta hanyar mu mu yi musulunci hidima.
Tare da fatan Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwar waɗannan ɗalibai alfarmar abin da suka karanta Alƙur'ani mai girma.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Mansur Sani, Almansur TV.
واركعوا مع الراكعين.